أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Asadallahu ayyamakum wa taqabbala a'malakum. Muna bahasi akan abin da yake da alaka da tafsiri mawdu'i, wanda muka ɗauki tsoron Allah da tasirin shi a rayuwarmu. Muna magana akan tasirin tsoron Allah a rayuwa ta ɗaiɗaikun mutane, wanda mun zo maganar tasiri daga cikin tasirorin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a zancen shi da ya ce cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Wanda muka zo muka magana akan tasirin shi na mata na madda wanda za mu gan shi a rayuwanmu. Mun faɗa cewa tsoron Allah inganta rayuwa yake yi, warware matsaloli yake yi, samar da walwala yake yi, samar da jin daɗi yake yi. Illa ta yaya zai samar da jin daɗin nan? Alhali wani zai iya cewa a zahiri muna ganin wani baya tsoron Allah amma yana samu, yana jin daɗi, yana morewa. Amma ga mai tsoron Allah nan yana fama da matsala, rayuwar shi a ƙuntace, talauci ya yi mishi katutu ila akirul ƙa'im. Wanda in za mu ba da amsa da jumla biyu da zan zo in warware, wannan da ka gani yana jin daɗi da walwa da sauransu, ka tabbata da ya ji tsoron Allah da sai ya wuce wurin da yake. Wannan da kake tsammanin yana jin tsoron Allah yana fama da ƙuncin rayuwa ila akirul ƙa'ima, ka bincika ka gani ba tsoron Allah yake yi ba yanda Allah yake so ba. A zaman da ya gabata na yi ishara da nuni da cewa wannan duniya duniya ce ta asbabu kuma ƙa'ida ce ta game gari. Allah ya gina duniyan nan akan abin da Malam Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka. In ka ga wani yana jin tsoron Allah a zahiri amma yana fama da kunci ila akirul ƙa'ima, ko dai bai tashi ba ne ko kuma ba tsoron Allah yake na gaske ba. Kana da buƙatar ka motsa, ka yunƙura, ka tashi. Tsoron Allah da Allah ya ce ya ja'allahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, shine menene? Wannan tashin da kake yi, da wannan motsin da kake yi, da wannan yunƙurin da kake yi, kana motsawa ne ta hanyar gano hanya. Duk lissafin da za ka yi, ƙarshen wanda za a ce a duniyan nan ya fi kowa lissafi da na hanyar neman kuɗi, hanyoyin da ya iya ganowa har yanzu cikin cokali ne. Kuma mu lura da rayuwar ɗan adam. Ɗan adam kullum cikin gane hanyoyin nan yake, kullum cikin ƙara inganta su yake yi. Allah subhanahu wa ta'ala me yake cewa? In ka ji tsoro na, wannan hanyoyin zan ƙara buɗe ma. Arzikin nan nawa ne, ni ne mahaliccin shi. Sabubban nan, hanyoyin nan da za a kai ya zuwa gare shi, ni na sanya su.
Hanyoyin nan da na sanya akwai ɗoɗar ɗin da in ka bi ta ba ta da matsaloli na a zo a gani, na santa. Ina da ikon kai ka, ina da ikon in kai ka ya zuwa gare ta, kuma na yi ma alkawari. Me mabuɗi da makulli? Mabuɗin wannan in kai ka ya zuwa gare su shine tsoron Allah. Wannan yake nuna ma ko da wani yana samu baya da tsoron Allah, ka tabbata da yana tsoron Allah, wannan samun nashi sai ya wuce yadda ka gan shi yanzu. A zaman da ya gabata nake cewa ko a lissafinmu na yau da kullum, muka zo muka ɗauki ɗan kasuwa, tsoron Allah ɗaya daga cikin fa'idar da zai samar mishi shine yana da gaskiya, ba maƙaryaci ba ne, yana da amana, ba maha'inci ba ne, yana da adalci, ba azzalumi ba ne. Lokacin da aka ce wannan yana kasuwa yana zaluntar mutane, makaryaci ne, ha'inci ila akiril ƙa'ima, sai ka ce wallahi kuma gashi nan har yanzu bai shiga talauci ba. Dama Allah bai ce duk wanda baya da tsoron Allah ba zai talauta shi ba, la, Allah bai faɗi wannan ba. Cewa in ka ji tsoron shi zai ƙara buɗa ma. Wannan da ka ga yanzu yana samu a kasuwa maƙaryaci ne, maha'inci ne, azzalumi ne, ka ƙaddara ka mai da shi mai gaskiya, sai ya fi menene, sai an fi kusanto shi. Masu so su yi alaƙa da hulɗa da shi sai sun fi son su yi alaƙa da shi. Akwai wani ne a harkar kuɗi da yake son azzalumi ya ɗauki dukiyar shi ya hulɗa da shi, hulɗar da yana so ya amfana da yake buƙatar maras gaskiya. In ka ga an nema maras gaskiya, me za a yi? Rashin gaskiya za a yi. Rashin gaskiyan nan kuma yana da iyaka, yana barin baya da kura. Lokacin da mutum ya tashi kafarar rashin gaskiyar shi, sai ya tausaya mu mutane, sai sun tausaya mishi. In muka zo muka ɗauki aikin gwamnati, shuwa ga wanda yana kiyaye amana da gaske, wani lokaci za ka ga an fi son maha'inci ila akirul ƙa'ima, amma suwa suke son shi? Maha'intar, wanda a ƙarshe duk abin da za su samu wani abu ne da a ƙarshe zai bar musu menene? Baya da kura. Wannan ni da ina lissafin ba sai an tafi lahira ba, har a duniya so da yawa yakan bar musu menene? Baya da kura. Ko kuma wani lokaci ya zama sun ɗauko ne an ɗauke, saboda wani zai zama musamman waɗannan manya-manyan masu satan maƙudai, wani lokaci in ya kwaso na ƙasan shi menene zai ce oga satuwa ya nema, akwai buƙatar shi ma akwai buƙatar ya menene, ya ɗibi rabon shi a ciki. Wannan in kana kallon rayuwa ta yau da kullum za ka ga cewa tsoron Allah yana inganta ma mutum tattalin arzikin shi, alhaqqu wal insaf. Balantana ƙari akan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala alkawari ya yi muna, ya ja'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kaɗan Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya mishi albarka. Saboda haka muna da buƙatar mu fantance. Allah ba yana cewa wai wanda bai ji tsoron shi ba zai bar shi a talauci ba, la, Allah bai faɗi wannan ba. Me Allah yake cewa? Ka ji tsoro na, wannan abin da kake samu na san hanyoyin da za ka samu abin da ya fi shi, zan kai ka ya zuwa gare su. Waɗannan sabubba, hanyoyin da ka sani na zahiri, ka maƙale musu, ka riƙe su, in ka ji tsoro na zan ƙara buɗa ma wasu ta hanyar da baka zato da tsammani. Saboda haka yanzu a ce wai Ga wani nan yana jin tsoron Allah baya samu, la ka binciki tsoron Allah shi Maulana. Wala Allah wani ya ce juri kana cewa ne duk wanda ya ce muna yana jin tsoron Allah muka gan shi a rayuwa sai dai Allah ya sawaka, ba tsoron Allah yake ban ce la ni ba haka nake cewa ba. Ni abin da nake cewa ma damar tsoron Allah shi na gaske ne, to an Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi mishi makharaj. Illa kuma ni ba ina cewa yanzu ka zo da wannan ma'aunin ba kai ce wallahi wani bai tsoron Allah, la kar ka je wani, kai kalli kanka, ƙyale wani, ba ruwanka da wani. Ni yanzu da na ce ina jin tsoron Allah an yi min mafita, in na gaba a yi ba in ce ji tsoron Allah dina. Wane da gaske yake ba da gaske yake ba, ba abin da ya dame ka da shi. Kabarinka daban nashi daban. Yanzu da yake ji a jikin shi ai ba kai kake ji ba. Ba kai kake ji ba, shi yake ji. Ƙyale shi ci gaba da jan shi. In ma kana da wani abu ne shine ka zo ka yi mishi umarni da ma'arufi cewa wane da ni da kai na san kama fi ni ƙoƙari, alhamdulillah kana ta ƙoƙarin kiyaye dokokin addini, amma in son samu ne ka tsaya ka yi tunani faɗar Allah ya ja'allahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Me yake nufi? Allah ya yi alkawari an zai cika alkawarin shi. Al'amarin Allah kun fa yakun ne. Ya aka yi muke fama da wannan yanayin da ni da kai? Ko akwai gurin da muka samu halal, muka samu tasgaro, muka samu matsala da yake nuna tsoron Allah nan namu fa ba na gaske ba ne. Wanda kuma fil a'amil agalab ɗaya daga cikin matsalar insafi mutanenmu shine wasu abubuwa a jahilce muke yin su. A jahilce muke yin su. Balma wani lokaci za ka ga waɗanda ake koma masu kansu, waɗanda wani lokaci suke ihu da kuwa a kowace makaranta akwai su. Masu ihu da kuwa da su ne malaman da za su gaya ma mutane hanyar tsoron Allah, su kansu ba su san wannan hanyar ba, alhaku wal insaf. Ba su san addinin ba su kansu, ɗan abin da suka sani bai taka kara ya karya ba, alhaku wal insaf. Shi mutum yana da buƙatar wani masani ne na ƙwarai, kuma kowa ya san masanan nan na ƙwarai a ko'ina. In zo muka zo muka ce kila a malikance muna neman malamai na gaske, kowa ya san so ina zai samu malaman Malikawa na gaske ɗin nan. Ya san gurin da suke. Wani lokaci zai iya yiwa ba su shahara ba, ba su ne shahararru da aka sani ba, musamman tun da ba cara da ihu, amma dai malaman gasken ai kowa ya san su a kowace makaranta. Kana da buƙatar ka je ka samu malaman gasken nan ne su gaya ma me wajiban nan, me muharraman nan, wanda takawan nan kana samun ta ne in ka bar wajibai na gaske, ka aikata wajibai na gaske da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka bar muharramai na gaske da Allah ya haramta. Wannan shine zai zama ne ka samu takawan nan. In ka samu takawan nan, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zai azurta ka ta yadda ba ka zato da tsammani. Ni yanzu duk wannan arzikin ba fa bahasi ne na lahira ba fa. La, bahasinka arzikinka na lahira tabbatacce ne, za ka je ka tarar da shi. La, yanzu bahasi ne na duniya, cewa Allah zai ƙara buɗa ma. Ko kuma la, da gaske mutum yana jin tsoron Allah amma shi ba zai riƙe asbabu ba. Maulana, a dai wannan mustawar da muke magana ta mastata'atun, kana da buƙatar asbabu. Ko haƙƙa tuqatihi ka kai, kana buƙatar asbabu. Imam Ali alaihi salam, imamul muttaqina, yana neman kuɗi. Balma akwai lokacin da yake fitowa kasuwa a tsananin rana, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala, na fito a tsananin ranan nan ne saboda ka lissafa na a cikin masu neman halaliya. Allah, arzikin da ka yi min, ko da ban fito tsakiyar ranar nan ba, ko da ban tafi kasuwa ba, ina da hanyoyin na neman da zan iya samu, amma Allah ina da buƙatar in fito a cikin ranar nan saboda ka lissafa na a cikin masu nema. Ƙarshen dai mu kashafa Maulana da sairi da suluku, duk masu yin ta ƙarshe suna tikewa ya zuwa ga maulal muwahhidina Ali alaihi salam ne.
Shi ma yana fita ya nemo. Maulana, ka ce kana tsoron Allah ka zauna ba za ka nema ba, wannan Allah ba zai yi ma makharaju ba maulana. Irin wannan makharaju ɗin da Allah yake faɗa ba zai yi ma ba. Saboda makharajin da Allah zai yi ma wannan hanyoyin da ka sani na zahiri, to yana da wasu da baka san su ba na zahirin ne. Baka san su ba, yanzu shi zai ƙara buɗa ma. Maulana, kana can zauna a gida ne zai buɗa ma. In ka gama ya baka da ka fito, wanda ya baka ya wuce wannan. Wala Allah wani zai ce Judi, waɗannan abubuwan da kake faɗa zai iya yiwuwa tahalili ne na akwai tasirin lissafin a lissafe-lissafe a kai. Laɗan bubbuga mina misalsalai. Bari mu zo Imam Ali alaihi salam a Nahjul Balaga mu karanta abubuwan da ya faɗa akan tsoron Allah waɗanda za su iya taimaka mana a wannan bahasi ɗin da muke yi. Imam Ali alaihi salam a huɗuba ta 230 yake cewa fa inna taqwallahi miftahu sadadin. Haƙiƙa tsoron Allah miftahu sadadin, mabuɗin duk wani abu ne da aka kulle. Duk wani abu da yake rufe da kana buƙatar mabuɗi gurin buɗe shi, Imam Ali alaihi salam yake cewa in ka samu tsoron Allah ka samu mabuɗin buɗe wannan abin. Wa zakhiratu ma'adin, zakhira ce, guziri ne na gobe kiyama. Wa itqun min kulli malaka, wani abu ne da in mutum yana bauta, yana fama da bautar bauta, ana bautar da shi, tsoron Allah yakan ‘yantar da shi a wannan bautar. Wa najatun min kulli halaka, duk wata halaka tsoron Allah yana ba da najatantar da mutum daga gare shi. Biha yanjahu ɗalibu, da tsoron Allah ne mai nema yake samun najahi, yake samun dacewa. Wannan Imam Ali yana gaya ma ka nema tsoron Allah zai taimaka ma gurin menene najahi. Wa yanjul haribu, mai tsere ma wasu musibu, mai ƙoƙarin tsere ma talauci, da tsoron Allah za ka tsere ma talauci ɗin nan. Wa tunalin ragha'ib, burace-burace da ɗan adam yake da su, da tsoron Allah zai haƙaƙa burace-buracen shi. Wannan yana nuna ma cewa tsoron Allah, ka ji tsoron Allah a rayuwa, ma damar Allah kake jin tsoro, tsoron Allah naka na gaske ne, to zai yi ma mafita. Ta yadda za ka wayi gari a cewa na duniya na yi da shi, su ba ka ganin kamar duk wurin da ya ɗora hannun shi ya riƙe sitarin tafiyar da al'amuran nan, juya su yake yi kamar yadda yake so. Maulana, kana son haka kuma kowannen mu yana so. Muna da buƙatar mu ji tsoron Allah sai ya zama ana yi da mu, duniya na yi da mu, in sahatta a birnin yaran matasa, al'amura suna tafiya kamar yadda muke so. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.